Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A yau zan mana bayani akan yadda zaka iya gano dukkanin wani application da ka taɓa yin amfani da shi a wayanka kuma daga baya sai ka rasa shi. Ma'ana, kamar misali, ka taɓa installing ɗin wani application ne a Play Store, to kuma daga baya sai ka goge shi, ko kuma wani ya goge ma, ko kuma dai sai ka rasa shi a wayarka. To kuma daga baya kana so ka ƙara yin amfani da wannan application ɗin, to ka manta sunan application ɗin ko kuma ka manta yadda za ka sake downloading na wannan application ɗin. To a cikin wannan bidiyon, daga ƙarshe, idan ka kalle shi daga farko zuwa ƙarshe, za ka koyi yadda za ka iya gano duk wani application da ka taɓa yin amfani da shi a Play Store, ko in ce ka ɗauko shi a Play Store kuma daga baya ka rasa shi, kake so ka ƙara yin amfani da shi. Sakamakon abubuwa da yawa suna faruwa ka ga ka rasa applications na wayarka. To amma dan ka ƙara gano application ɗin cikin sauƙi, ka biyo ni a cikin bidiyon. Kafin nan, ina roƙonka, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Wannan shine zai baka dama da zarar an ɗora sabon bidiyo a sanar da kai cewar mun ɗora sabon bidiyo. Abin da za ku fara yi shine za ka fara zuwa kan application naka na Play Store. To amma ku sani, dole sai dai email ɗinka wanda kake amfani da shi. Bayan nan, kamar yanzu ni ina amfani da wannan email ɗin ne, to zaka zo ka danna wannan alamar ta email ɗinka kamar haka. Zaka zo gashi, sai ka danna kan email ɗin. Kun gani? Daga nan za ku zo ƙasa, za ku ga inda aka rubuta "Manage apps and device", sai ka danna shi kamar haka shi ma. Daga nan za ku ga overview, sannan za ku ga manage, sai ka danna akan manage. Daga nan za ka ga install app ko. To nan duka jerin application ne naka wanda kai downloading a Play Store kuma kake amfani da su a yanzu a cikin wayarka. To sai ka danna inda aka ce install app ɗin, gashi kamar haka. To sai ka yi ƙasa, za ka ga not install, sai ka danna su kamar haka su ma. To kana danna, za ka ga ya kawo ma jerin applications da yawa. To anan duk wani application da ka taɓa yin downloading a Play Store, daga baya ka goge shi ko kuma ya ɓata a wayanka, to daga kayo ƙasa za ka gan shi a nan wurin. Kun gani? To nan dukkanin wani application ne da na taɓa yin amfani da shi kuma daga baya na goge shi. To anan sai ka gano duk wani application da ka taɓa yin amfani da shi. Saboda haka yanzu sai ka gano application ɗin, sai ka je ka sake sauke shi a wayarka. Dan ganin yadda zaka sauke shi kuma, kawai haka zaka yi. Misali, yanzu ga wannan ad block ɗin for all browser, sai ka danna shi kamar haka. Kun gani? Sai ka zo nan ka danna wannan alamar ta download. Kana dannawa, gashi nan 6.8 MB zai sauke maka a kan wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Da haka yan uwa, wannan ita ce fikira ta wannan bidiyon, amma kada ku manta da yin like da kuma share ga yan uwa domin su amfana da wannan bidiyon.